Don haka na biyu, babu wanda suka ci amanan mu a Najeriya, babu wanda suka ci amanan mu a Najeriya na haƙiƙa irin 'yan majalisu, wallahi babu su. Lokacin da shugaban ƙasa ya ce subsidy has gone, wallahi a sati za su iya zama su ce masa a dawo da subsidy nan. Idan ya cika wata 3, ku sani fa duk dokokin nan mun san su ba. In suka saka hannu 'yan majalisu suka ce wannan maganan cire subsidy din ba su yadda ba, shugaban ƙasa ya iya saka hannu, wata 3 ya cika, to ya zama doka. Da ya sa hannu da bai sa doka ba, ya zama doka, an cire shi. Duk bala'in da kaga ake ciki a Najeriya nan, 'yan majalisu suna da ikon za su zanna, mutanen da suke da ikon za su iya tsige shugaban ƙasan ma gaba ɗaya suna da shi. Ai na faɗa, yawancinsu abin da ya sa kaga ba sa iya fitowa a majalisa su yi magana, ba su iya turanci ba ne. Ba abin da suka sani sai kansu da neman duniya, shine kawai a gabansu. Abincin da yake hawan nan, duk 'yan majalisa suna da ikon da za su zanna su ce to duk wani kasuwa a saukar da farashin abinci, a yi kaza, boda da aka buɗe aka rufe a buɗe ta. Idan shugaban ƙasa bai sa hannu nan da wata 3 ba, ta zama doka. Idan za a bi ta sarki, sai a bi ta fadawan shi. Ba a mugun sarki sai mugun ne, sai mugun bafaje. Babu wani ɗan majalisa guda ɗaya da duk wata ba a ba shi kuɗin da zai je ya taimaki talakawan yankin shi, babu shi, babu shi. Iya zunzurutun kuɗin da ake payment nasu na salary a wata miliyan 36 ne a dama kenan. Miliyan 36 ake ba kowane ɗan majalisa. Miliyan 30 da nawa? Shida. Yau an zo an ce ƙaramin ma'aikaci a Najeriya za a biya ƙarancin salarinsa ma naira 36,000. Yau shekara nawa ana bugawa bai zama haka ba? Shekara nawa? Tsakani da Allah. To duk wannan abun an goda su, an ga babu mafita, me ya kamata a yi? Sai dukkanmu da mu da ku da kowa a koma ga Allah. Ai na faɗi wata addu'a a ranar da muke wajen tafsiri na can, na ce babu al'ummar da za su riƙi wannan addu'an suna yin ta face duk wani mugu da azzalumi sai Allah ya musu maganin shi. Babu shi malam. Duk wani azzalumi idan aka danna a Najeriya, ko ba yi azumi ba, kowa a bakin shi na tafiya da carbinka ko da kauntanka ko da hannunka, mu dinka su burbuɗa musu Allahumma finihim bima shi'it, kaga yanda Allah zai rugurgu da su. Rugu-rugu Allah zai da su, yanda ka san jirgi yake hatsari a sararin samaniya, to sai sun fi haka lalacewa. Ai muna da makami na ƙare dangi, in su suna da makamai da bindigogi za su dinga kashe mu, akwai Allahumma finihim bima shi'it, Allah zai mana maganin su. Ai mu mun riga da mun jima muna faɗa, mu abu guda uku a Najeriya in aka mana su, ba gol suke sata ba, ko me su je su sata, su ɗebe ruwan wutan da fetur ɗin da komai su riƙe a wajensu, mu su bar mu da abu guda uku sun hana mu suma. Na farko, babu tsaro. Duk wanda ya ce maka akwai tsaro a Najeriya ya yaudare ka. Na biyu, babu wuta garanti, babu. Na huɗu, babu ruwa available. Waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayyin afala yu'minun. Har yanzu wasu suna sayan ruwa ko ba a sayan ruwa? Ba abun da ya kai shi yawa a duniya. Waɗannan mutane ya suke son su yi da mu,